Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum. Kakanninmu kai har iyayenmu ma mu a da idan ka kawo mace ka ce za ka aura, za ka kawo ta su gaisa da iyayenka da kakanninka mata da maza. Cikin ku ƙila wani ya taɓa jin irin wannan ko ya gani, masu irin shekaru na ko wanda suka fi ni. Sai bacin kun gama sallama yarinya ta tashi ta tafi, sai babanka ko kakakka ya kira ka ko ta kira ka ta ce kul, wannan ba macen aurenka ba ne. Sai a yi ta fama meye dalili meye dalili, amma da yake wancan lokacin akwai biyayya kuma an san ba za a gaya maka ba dan ana ƙinka ko ana ƙinta, sai abin ya sure. So gaskiyar magana, yanayin abin da ya shafi wato halittar ɗan adam abu ne wanda yake da karatu, karatu ne mai ɗimbin yawa. Ina magana ne akan abin da ya shafi auratayya. Yanzu a aure sai a ta samun matsala, a aure mace ta ce ita ba za ta zauna ba, kamar ya faru lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda matar ta zo ta ce manzon Allah ba za ta iya zama da wani ba saboda abin shi ɗan ƙarami. Har mata manzon Allah ce sai ta ita ba ta jin kunya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mata to lalle ba za fa ki aure ba, ba zai wato sai ba za ki taɓa koma gidan wane ba sai wani ya aure ki. Wancan hadisin yana nan cikin Bulugul Maram. A to abin da nake magana, akwai halittu wadda idan kai kana da tsawo kana da ƙiba, ya'ani giant ne, akwai irin kalan matar da ya kamata ka aura. Idan kai kana da tsawo siriri ne baka da ƙiba, akwai irin kalan matar da ya kamata ka aura. Idan kai medium ne, moderate, kai ba mai tsawo ba kuma sannan kai ba gajere ba kuma kana da jiki, akwai irin matar da ya kamata ka aura. Idan kuma kai ba mai tsawo ba, kai ba gajere ba kuma siriri, akwai irin matar da ya kamata ka aura. Idan kina da tsawo ba ki da jiki, akwai irin mijin da ya kamata ki aura. Idan kina da tsawo kina da jiki giant, akwai irin mijin da ya kamata ki aura. Idan ba ki da tsawo ba ki da jiki kuma gajera, a lura, akwai irin mijin da ya kamata ki aura. Sannan kuma ba ki da tsawo amma gajera ce ki kina da jiki, akwai irin mijin da ya kamata a aura. Wannan duk hasashe ne na yau da kullum da karatu da yake tabbatar da haka, da duk wanda suka yi auren za su tabbatar da haka. Na yadda wato wannan ba a online ake faɗa ba, ina fito da abin ne saboda akwai tambayoyi da aka yi. Ina gaya muku wasu tambayoyin ku riƙa tuntuɓa na ne ta WhatsApp. Akwai abubuwan da ya kamata a sanar da ku domin gujin ɓacin rana ko kuma a zo a yi ta dana sani dana sani. Abu ne wanda ake yin shi a sirri, ba fito da shi ake fili ba, amma ilimi yana bayyana.